Sunana Bilal Ado Gaya.
Na.
Sunana, an haife ni a garin Gaya. Na fara rayuwata a garin Gaya, ina shekara 4 na dawo Kano State. Na dawo Kano, na zaune a Hotoro. Ina rayuwata ne secondary school a Hotoro, Seat of Wisdom. Na gama, na tafi SS1 to 3 Maitama Sule Science College Gaya. Na je na yi Science and Technical School Board. Na gama secondary school 2000, 2017. So cikin yarda Allah dai ban samu, na samu matsalar SSCE, sai na shiga Kano State Poly. Haka na ci gaba da harkokina na makaranta. Na yi graduation a Kano State Poly.
A wace shekara?
A wannan shekarar kenan, 2019 zai kama.
2019. So mai sauraro zai ji an ce yau dandalin duniyar nishaɗi ne, sannan kuma ga Bilal G. So kuma mun fara da tarihi na Bilal G. Bilal G a duniyar nishaɗi ko kuma a duniyar nan da muke ciki, a ina kai kuma kai ƙaurin suna? Kasancewan an ce duniyar nishaɗi, to yana ɗauko celebrities na duniya. So kai kuma a ina kai ƙaurin suna?
Gaskiya na yi ƙaurin suna a social media, Facebook da Instagram, especially Instagram. Twitter ma, alhamdulillah. Now we are everywhere gaskiya.
Ok, so kasancewar ka kasance ka yi kaurin suna, ka shiga jerin celebrities na duniya tun da lissafin ka ake yi a yanzu, ko ba haka ba? Wane irin nasarori aka samu a wannan tafiya?
Gaskiya an samu nasarori sosai, don ma na samu aiki a Moscow Oil Limit Nigeria Company.
Ɓangaren tallace-tallace ko kuwa?
Kan ɓangaren harkar website ɗinsu, ni zan dinga managing ɗin wannan ɗin handle ɗinsu na wanda suke harkokinsu na intanet.
Har ila yau dai ita social media ta ƙunshi abubuwa da dama, kuma in an ce celebrities na duniya, so in an ce wane ya yi ƙaurin suna kamar a Instagram, kawai kawo Instagram shine misali Instagram, ko kuwa da akwai wani abu wanda misali yake jawowa a ce wane shine celebrity, kamar menene?
Eh to, ni gaskiya dai ba ni ba yin kaina ba ne, gaskiya yin Allah ne. Saboda ni ba komai nake ba, kawai dai ina sa kaya, alhamdulillah, ina sa takalmi, ina sa hula, in ɗauki hotona. Yadi ne, shadda ne, duk abin da ta kama ina yi da shi. To daga nan haka mutane suna ganin kyan face ɗin haka da jini kuma da abin da Allah ya hore. Har Allah ya kawo ni matakin da nake yanzu.
To, a iya cewa Bilal G ya samu nasara ta wannan ɓangare. Misali tun da ka kasance a matsayin celebrity ma yanzu da ake labarin ka a yanzu. Akwai 'yan abubuwa da suke faruwa, misali kamar idan muka ɗauki masana'antar Kannywood, za ka ga cewa akwai 'yan abubuwa da suke faruwa, ka ji tseku can, ka ji tseku can, rayuwa ba ta rasa ƙalubale. Shi kamar me?
Kamar ƙalubale, wani zai ce ma kana da girman kai, wani zai faɗi mummunan abu a kanka. Amma alhamdulillah alkhairin yana fin yawa fiye da sharrin. Eh, sannan wani zai ce ka yi chatting da shi, ba ma ka sani ba, ka sani ba, wani ya yi amfani da sunanka ya yi chatting da shi, ya karɓi kuɗi a wajen mutane kaza. To duk a nan ake ɗan samun matsaloli 'yan kaɗan.
Wato dai ina fahimce ka, shi ma ƙalubale na karɓar kuɗi a cikin wannan tafiya da akwai ta.
Akwai ta gaskiya, saboda ana yin impersonation, ana using as your picture, za a je a yi chatting da wani har ma a buƙaci ko business plan haka ko wani buƙata haka. Nan ana ganin kai ne an kai, amma sai amma gaskiya mostly ba mutum ba ne.
Ok, so idan muka dawo mun ji batun nasara cewa a Instagram kai ƙaurin suna ta kai a nan ka samu ake lissafin ka yanzu a jerin duniya ma za mu ce baki ɗaya, ko ba haka ba?
Haka ne.
Wane ƙalubale kake fuskanta a rayuwarka?
Gaskiya ina samun ƙalubale da yawa. Mutane za ka ji ko a zan iya fita normal face to face, mutum zai tare ni zai ce mun kaza da kaza, zai nuna ma gaba ɗaya baka mai ba. Amma alhamdulillah.